Sunusi sharrinsa, sharrin Sunusi, in ka kasa 100 da na Aminu, na Sunusi 99 ne sharri, na Aminu Ado Bayero ɗaya ne. Me yiwuwa za ku ce me yasa na yi wannan magana? Ku biyo ni. Yawa, me yasa? Yawa, ya kamata mutum ya magana ka ce, "Malam, me yasa ka faɗi haka?" To ga abin da yasa, san da yasa na faɗa ga sa ɗin. Na farko, Sunusi yana iddiyayin malanta. Kun san haka? Yana iddiyayin shi malami ne kuma ɗan boko ne. Alhaji Aminu Ado Bayero ba iddiyayin malanta. Mai iddiyayin sharrinsa ya fi komai, domin zai riƙa hukunci da ba na Allah ba, kuma jahilai su ruɗu da cewa shi malami ne. Ga mulki, zai riƙa ƙarfafa bid'a, ya rusa sunna, kuma jahilai su yadda. Saboda me? Saboda an ɗauke shi malami. Sunusi yana da shi malami ne. Wani abin da ƙila wadda ba sa Bauchi ba su sani ba, har ya sayi gidan rediyo nan na Bauchi na Gulo FM, ko ya saya ko masoyansa suka saya masa. Kun san littafin da ya saka? Madarijus Salikin, Ibn al-Qayyim. Amma taɓargazar da yake a ciki, kare ba zai ci ba. Taɓargazar da yake, kare ba zai ci ba. Duk sati ana so a nan Bauchi, wadda hankalin mutum ba zai tashi ba sai in yana ya san sunna, ya san addini. Kuma jahilai suna ruɗuwa cewa shi malami ne. Ɗan hawansa da yi, ai kun ji hukunce-hukunce da riƙa isdari, fatoyi da ya dinga bayarwa na in ka bugi mace, matarka ta rama. Akan addini ya gina wannan, in ba ku sani ba. Aminu ya yi haka? Sunusi yana da aƙidar mace za ta iya sarautan Kano. Yana da aƙidar mace ta iya sarauta. Kun san haka? Sunusi yana da ra'ayi na orientalist, in ba ku sani ba. Yana da ra'ayi na yammacin duniya, na Turawa. Ra'ayinsa ta kai ma da wuya su yi wani abu kaji ya zo ya soka. Zan ba ku reference da Malam Jafar. Kai, ba su ba ma, waɗanda ba musulmi ba na Najeriya da na waje, in sun yi ɓarna baya magana. Kai, hasali ma goyon bayan su yake. Wannan da mata ta bi yarinya ta biyo shi, aka zo aka ɗaura musu aure, Yunusa Yellow, waye taimaka aka ɗauke shi cancan aka mai da shi Bayelsa, aka je aka masa hukuncin ɗaurin shekara 25? Sunusi ne. Kishin musulunci bai hana shi yin haka ba. Sunusi haka. Kai, yaran ma da ake sace mana 'ya'yan musulmi a Kano, da ya tashi waye zarga? Musulmin iyayen. Ka daina tafiya neman abinci, ka zauna kana gadin ɗanka, in baka yaka ba kai ne mai laifi. Ya mana adalci? Al'adan ƙasar Hausa, in daina zuwa ƙodugo na kai ko can kudu, in daina zuwa ofis, in daina zuwa kasuwa, in zo yana gadin 'ya'yana don kar a zo a sace, shine mafita? Sunusi, ka mana adalci? Kuma kuna ga yadda ake masa sujjada da munanan girmamawa. Duk sarkin Kano da aka yi ba ta masa irin wannan ba. A matsayinsa wanda yake iddiya malanta, ya taɓa hanawa? To rashin hanawansa, jahilai za su ɗauka addinin musulunci ma haka yake, saboda yana iddiya malanta, har huɗu ba yana yi.
A sallan Juma'a da sallan Idi, ko ba gane sharrin da ke ciki ba? Amma sunu Aminu, Alhaji Aminu Ado Bayero, shi gargajiyansa ya sa a gaba, baya magana, baya kawo shubuhat, baya rikitar da mutane addininsu, bai da ba da fatawa ta gwara kai, ya ja bakinsa ya shiru kamar sarakunan gargajiya. Kaga wannan ban ce bai da sharri ba, amma sharrinsa kaɗan ne kawuna da na Sunusi. Wallahi Sunusi musiba ne wa musulunci in ba ku sani ba. Saboda wannan mummunar aƙidar tasa ita yake burtso mu al'umma, amma ga magargarin mutane ba su sani ba. Allah ji kan Adam Awwal Albanin Zaria, yayi magana a kansa. Malam Jafar yayi magana a kansa saboda hango hatsarinsa. Hatsari ne, hatsari ne. Kuma me yasa ya nace ma wannan sarauta har an sauke shi? Kun san bai da cewa ya sauka ba? Ai akwai kalmomin da a Kaduna ni na ji shi. Ah, jikokin Inyas, ban sani wani labari ya tabbata ko amma na gani a social media. Sai in ce muku ta tatsuniyar gizo da ƙoƙi, in an yi ƙarya shi. Na gani a social media, ba wani ya gaya mun ba, cewa jikokin Ibrahim Inyas da suke Senegal, Ibrahim Inyas sun aiko masa da nasiha cewa ya haƙura da wannan sarauta, kamar yadda kakansa Sunusi da aka cire shi ana ta bin kafa a America, a kubari bana so ya haƙura. Me yasa shi ya ƙi haƙura? Me yasa ya ƙi haƙura shi? Duda aibanta shi da ake ƴan comedy, kaga yaro kankani ya zo yana kwaikwayon maganarsa, yana kwaikwayon tafiyansa. Kai jiya hawotansa aka saka yana fifita da bidiyo, ana cewa an zo a ci banza, banza bata samu ba, sai a tashi a koma gida. Duk na gani. Ana zo da kiman sarautar ne ma tana da shi. Me yasa yana ce? Why? Me yasa? Me yake so cimma? Kun san a Kano akwai malamin suke iddiyayin sunna, suna tare da shi a kuna goyon bayansa a wannan abu, sun yarda da duk illar da yi wa musulunci, duk illar da yi wa sunna, sun yarda su goyi bayansa saboda bukatun kansu. Ba da ambatan suna bai da kyau ba, zan ce maka malam wane, malam wane yana tare da shi akan haka. Ya san kuma yana illa ma sunna, yana illa wa musulunci, yana illa. Magabatan suke cewa ka ji tsoron mai sarauta da bai san addini ba kuma yana iddan malanta, barnarsa ta fi ta kura mai jin yunwa aka sake cikin dabbobi. Barnarsa, barnarsa in ya kawo abu na gyara 10, in ya kawo barna ɗaya duk sai ta rusa 10 nan. Saboda mu ba ma goyon bayan Sunusi, kuma ko ya samu sai Allah ya jarrabe shi. Allah sai ya haɗu da jarrabawa. Ko ya samu a ce a je kotu ta gaba ta bashi, insha Allah sai haɗu da jarrabawa. Dubi yanzu a matsayinsa na analyst, ko sharri ɗaya da ya haifar ma ƙasar nan, ya kamata talakan ƙasar nan ya ƙi Sunusi. Kun san subsidy ɗin nan, waye na ce a ɗage shi? Shi Sunusi ne. Gashi duk talakan ƙasar nan, da musulmi da ba musulmi ba, da yaro da babba, da mace da namiji, da tsoho da dattijo, kowa ya shiga musiba sakamakon shawarar Sunusi Lamido Sunusi na ɗage subsidy. To an ɗage. To da aka ɗage, da yanzu aka shiga musiba, me yazo ya ce? Ya kawo mana mafita? Allah da kaɗan daga cikin sharrinsa ne ya yi sharri ma ƙasa. Amin. Sai aka duk wani kaga suna yake wani faga-faga yana cewa ya dawo, ya dawo, akwai wani abin da yake samu a ƙasa. Akwai, kuma mun san su, Allah kuma ya san su.
Zaman da ya wannan kujerar, abin da ya haifar na fatoyi, abin da yake da alaƙa da aure ko shikan aure ko shari'a. Kai, lokacin da shari'ar ƙasar nan ta taso, kun san ba wanda ya soke ta irinsa? Guguwar shari'a ta taso, ba wanda ya soke ta irin Sunusi. Kai, kun san cewa 'yan jaridan BBC da na Amerika, in sun aka shigo da wani ra'ayi daga waje, in ana son a goyi bayan abun ta hanyar addini, lokacin yana aiki a banki, wurinsu suke zuwa? Lokacin Malam Jafar yana da rai. Duk wata fatawa da ake so a samu sassauci a ɓangaren musulmi kuma a yi ta da sunan addini, wurinsu ake zuwa, sai ba su fatawan da suke so. Sai su a lokacin ba wani wanda 'yan jarida suke hira da shi kamar sa. Malam Jafar ya ta yaƙi da wannan abun. Yawancin ku sun sani, wasu ku ba sani ba. Kuma yakan bani a matsayinsa na omda, jagora musulunci, malami. Kai, kun san maja ta Kano ɗin nan yana ci wanda ya ƙarfafa ta, in ba ku sani, mu mun sani. Maja ɗin nan, haɗewan Ahlus sunna da yan bidiya ɗin nan, kun san yana cikin wanda ya ƙarfafa ta. Mu mun san wanda ya kira su ma suka je, mun san ko me gudana. Wasu abubuwan da muka sani ku ba za ku sani ba, in ba tadi ya tada tadi ba za ku gaya muku, in ba an zo kan gaba ba. Mu mun sani, muna bincike, ba wai muna zaune ne haka kawai ba. Muna bincike ciki da waje, mun san me yake gudana.